A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Asabar 24 ga watan Jumadal Akhir, hijira 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 6 ga watan 1 shekara ta 2024. Kamar yadda sanarwa ta gabata a wannan feji mai albarka na Annahjul Hamid da shauran fejika na wannan kafa ta Facebook, cewan insha Allah wannan rana mai albarka a daidai wannan lokaci za mu fara karanta littafin Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Shar'iyya, wanda Maulana Al-Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullahu wa ra'ahu ya wallafa, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala wannan karatu zai dinga zuwa a daidai wannan lokaci a duk sati ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 insha Allah. A darasinmu na yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tattauna ne game da wato tarihin Maulana Professor a taƙaice, sannan kuma za mu shiga wato littafin, wato muƙaddima kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin nan, kusan dalilan da suka sa muka zaɓi karanta wannan littafi mai albarka a wannan lokaci, kusan dalilan namu sun zo ɗaya, alhamdulillah, da wato dalilan da shi Maulana Professor ya rubuta wannan littafi a kai. Babu shakka da'awoyi sun yaɗu akan sha'ani na mafarki, da'awar maƙamai, da'awan wato wilaya da shauransu, da mujarradin mafarki ba tare da sanin menene abinda mafarkin ya ƙunsa ba da shauransu, kamar yadda za mu ji yadda Maulana Professor zai yi bayani. Na sami kira daga wani bawan Allah a wannan satin, yana maganan cewan matar shi tana yawan mafarkin shugaba alaihi salatu wassalam, to kuma har ta kai ma ta ce mishi tana iya ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili. Abin yayi gaba yayi gaba, kuma sai ta fara cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bata umarni iri kaza, yana bata umarni iri kaza, umarni ta tashi ta je gari kaza, akwai mutane da wane da wane a garin suna yin abin da ba daidai ba, ta je ta yi musu wa'azi. Daga nan tun dai miji yana amincewa, aka zo abin yayi yawa, ya fara tambayar malamai masana akan wannan matsala. Saboda haka wasu suna yin ɗarɗar saboda gudu na inkarin abinda take faɗa ɗin, take da'awan shi. Har dai ya haɗu da wani malami da yake gaya mishi cewan to ai shi mafarki da sha'ani irin wannan ana auna shi ne da ma'auni na shari'a. To ita dai shari'a galibi sha'ani na da'awa da islahi za a samu maza ke kan gaba a wannan ɓangare. To ita tana matar aure da shari'a ta hana ma tayi tafiya sai da zu muharrami da shauransu da shauransu, to kuma ya za a yi a ce al'amura irin waɗannan suna faruwa? Lallai akwai ayar tambaya. To ya kira ni yake mun bayani akan haka, nace babu shakka abinda malamin nan ya gaya masa gaskiya ne. Lallai lallai akwai ayar tambaya, a dakata da wannan al'amari.
Domin shi ita gaskiya nutsuwa ce, shi kuma ƙarya kokwanto ne. Saboda haka irin wannan suna faruwa a gari can da can, har ma maƙiya sukan yi amfani da irin waɗannan da'awoyi da wato da'awa na mutane irin wannan a dinga kai hari ga janabin shuwagabanni sufaye akan irin wannan al'amari. To wannan littafi, kamar duk abubuwan da muke buƙata mu tattauna a kai, falillahil hamd, hatta shi maganan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, to Maulana Professor bai bar mu a baya ba, ya tattauna akan wannan matsala kamar yadda in an yi haƙuri, in Allah ya yarda, za mu je ga gurin. Maulana Professor, kamar yadda na faɗa, zan yi wato zan kawo taƙaitaccen tarihinsa wanda na cira a cikin wato wata maƙala da aka rubuta mai taken Arramzu Sufi fi Itarin Jadidin. Arramzu Sufi fi Itarin Jadidin. Ash'aru Dr. Ibrahim Makari Namuzajan. Wanda Nasir M. Ibrahim PhD ya rubuta, wato Department na Arabic, Faculty of Arts, Kaduna State University, Kaduna, wanda ya rubuta taƙaitaccen tarihin Maulana Professor, wanda kusan tunda a zamani muke na wato harkan akademiya, na zaɓi mu yi amfani da wannan tarihi, kuma saboda muna so mu bayar a taƙaice, domin shi Maulana ganiyun ne anit ta'rif. Alhamdulillah, muna cikin zamani, mun rayu, wato muna rayuwa a zamanin da yake rayuwa, kuma a zamani na social media. Saboda haka kusan ita rana bata buƙatan sai an kama hannun mutum an nuna mishi ita, ko sai an yi mishi bayani a kanta. Shi wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya masa baye-baye sosai da sosai, kamar yadda muke iya gani. To lokacin da aka rubuta wannan takarda ma, kusan Maulana Professor yana wato matakin wato dakta ne ma. To yanzu kam kun san an hau daraja ta ustaziyya, wato ta professorship. Ita kanta wannan daraja ta ɗan jima. Saboda haka suna dai shine Maulana Ibrahim, sunan shi kenan. Walidin Maulana Professor shine Maulana Sheikh Ahmad bin Sa'id bin Khalid bin Ahmad bin Hamza. Maulana Professor an haife shi shekara ta 1976 miladiya a garin Zaria. Kuma alhamdulillah, wata daraja maɗaukakiya marashiyar tamka ita ce family ɗin sharifta. Saboda wannan nasaba tashi tana tikewa zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk da suna taka tsantsan matuƙa wajen ɓoyewa. To amma kuma dai kamar yadda aka san al'adar bayin Allah, wato shurafa'u ɗin, zaka samu suna ɓoye wannan al'amari, suna yin taka tsantsan a kai. To har ila yau sun yi shuhura da ilimi da koyarwa da aiki na gari. Maulana Professor ya yi karatu a hannun maluma da yawa, tun daga kan mahaifin shi Maulana Sheikh Ahmad Al-Maƙari da kuma baffansa Dr. Khalid Ahmad Khalid Adam Sa'id, wanda su biyun nan sun zamo wato a matsayin makaranta ta farko wadda Maulana Professor ya fara shuɗewa da ita a ɓangaren rayuwar shi ta ilimi. Ya kammala Makaranta ta primary a tsakanin shekara 5, wato daga 1981 kenan, shekara ta 1981 miladiya, zuwa 1986. Kamar yadda ya fara karatun junior secondary a Najeriya, amma kuma ya kammala senior secondary a makarantar Azhar Sharif, wato a can Misira kenan, birnin Alƙahira. Maulana Professor ya sami shaida ta license, wato digiri kenan, a ɓangaren as-sahafa wal i'lam bil lugal arabiyya, wato harkan jarida da kuma media da yaren Larabci, a department na shi as-sahafa ɗin Azhar da Ilam a can Jami'atul Azhar Ash-Sharif shekara ta 1999. Kuma ya yi masters digiri, wato digiri na biyu kenan, a Jami'ar Ahmadu Bello Zaria shekara ta 2002, kamar yadda ya sami daraja ta doktora a Jami'ar Bayero ta Kano a shekara ta 2009. To a lokacin yana yin muhadara a ismin lugal Arabiya a Jami'at Bayero Kano kafin ya aje aiki kenan. Saboda haka daga baya Maulana Professor ya sami daraja ta professorship a wannan jami'a. Daga sannan kuma bayan ɗan ƙanƙanin lokaci ya aje aiki. Maulana Professor ya kamfaci ilimi daga mashaya da yawa a hanyar shuɗewarsa da zangwaye na ilimi daban-daban, tun daga makarantun primary da secondary da kuma wato jami'a da wato postgraduate kenan, kamar yadda Dr. Nasir ɗin yake faɗa cewa nuni zuwa adadi mai yawa na maluma wanda suka taimaka wajen samar da wato shaksiya ta Maulana Professor, wato har ta zamo irin yadda muke gani ɗin nan. To lallai an sami maluma da yawa wanda suka ba da gudunmawa wajen wannan fannoni. Maulana Professor shaksiyansa wato ta ba da gudunmawa a ɓangaren ash-shi'rul arabi, musamman yabon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yana da dawawin na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da koyarwa da yin talifi. To yana daga cikin mashahuran malamai wanda suka koyar da Maulana Professor a marhala ta karatu na jami'a, a marhala na karatu na jami'a da kuma wato karatu na gida kenan, na zaure. To wannan wato al-akhas Maulana Sheikh Al-Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, wanda shine shehin Maulana Professor. To akwai malamai irin su Professor Hamdi Hassan da Professor Sami Alkumi da Professor Ali Ali Subhi da kuma Professor Ibrahim Khalifa da irin su Professor Mas'ud Raji da Professor Muhammad Awwal Abubakar da kuma Professor Sarki Ibrahim da wasunsu daga malamai maɗaukaka a ɓangare na akademiya da ɓangare na ilimai daban-daban. Akwai malamai da yawa wanda kamar yadda na ce za mu yi iktifa'i da shi wannan tarihi da aka rubuta, kuma kaman ɓangaren akademiya ya fi ƙarfi. Maulana Professor ya yi littattafai da yawa, kamar yadda ya yaɗa wato maƙalat su ma da yawa ɓangaren lugar Larabci, wanda a wannan lokaci da ake rubuta wannan rubutu sun fi 30.
Tsakanin wanda aka gabatar da su a press conference, international press conference na ƙasa, wato da kuma wanda aka yaɗa a mujallu na ilimi na akademiya a jami'o'i na wannan ƙasa daban-daban. Saboda haka kuma yana da littattafai da yawa wanda ya wallafa da dawawin shi'iriya daban-daban. Daga cikin littattafan da Maulana Professor ya wallafa akwai wannan littafi da yake gabanmu, wato Ar-Ru'ya Makanatuha wa Ahkamuha Ash-Shar'iyya. Ma'anan littafin da Hausa shine mafarki, matsayin mafarki da hukunce-hukuncen mafarki na shari'a. Wannan littafi yana cikin jerin littattafan Aljilul Jadid, kuma shine na biyu a jerin lambobin littattafan Aljilul Jadid. An wallafa shi a shekara ta 2020, wato hijira 1441 kenan aka wallafa wannan littafi.